Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne Abdullahi Muhammad tare da ku a wannan sabon bidiyon. A yau salo da tsarin wannan application din ya bambanta da wanda muke kawowa a baya, domin ko yan uwa ne suke ta tambaya da mu kawo ire-iren waɗannan application din. A dan haka muka zauna muka binciko wannan application din, domin kuwa sabo ne, ya bambanta da ire-iren waɗannan wanda muke kawowa a baya. Tuni dai na san dan uwa ya kosa ya ga wannan wani application ne. Zan yi bayanin wannan application din a cikin minti 1 ko kuma kafin minti 1. Kafin mu shiga bayanin wannan application din, yana da kyau na yi bayanin ya aka muka samu wannan application din. Muna duba comments ɗin da 'yan uwa suke yi na wata matsalar su ta waya ko kuma wani application da suke da bukata. A dan haka ina roƙon 'yan uwa da su dinga sauri suna yi mana comment a yayin da muka saki bidiyo, domin ganin menene matsalar su, sannan kuma me suke da bukata. A daidai lokacin insha Allah za mu amsa musu, sannan za mu yi musu bincike. Kai tsaye mu shiga cikin bayanin wannan application din. A wasu lokutan zaka ga muna haɗuwa da wasu bidiyoyi na TikTok, Facebook, Reels, YouTube da sauransu, sun matuƙar burge mu kuma muna so mu ɗauko su. Wani lokacin wajen ɗaukowa zaka ga applications da muke amfani da su a baya suna ƙin ɗaukowa, ko kuma ma wani lokacin kaga ba sa yin sauri. Don haka muka duba muka samu wannan application ɗin sabo, wanda kana ɗauko link ɗin wannan bidiyon da kake da bukata, kai tsaye za ka sauke duk wani bidiyo da ka haɗu da shi a Instagram ne, TikTok ne, YouTube ne, ko ina ka haɗu da wannan bidiyon. Dangane da ake amfani da wannan application ɗin cikin sauƙi, ku biyo mu. Yan uwa, idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin mai matuƙar sauƙi, zaka ga link ɗinsa a sama kamar haka, ko kuma ka zo comment na farko kamar haka, kana dannawa kamar haka, kai tsaye zai kai ka shafin da ake bayanin wannan application ɗin a taƙaice da yaren Hausa. Bayan ka gama karantawa, kana yowa ƙasa a hankali kamar haka, zaka ga wani waje da aka rubuta "danna nan". Kana danna link ɗinsa kamar haka, zaka ga ya nuna maka wato kamar haka. Kawai zaka sake danna link ɗinsa kamar haka. Idan ka danna, zai ce maka "download file". Ni da yake na ɗauko shi, zai ce min "download file again". Kawai zaka danna download. Kana danna download, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin a cikin browser ɗinka. Idan ka ɗan ja shi ƙasa haka, zaka ga wannan application ɗin yana tafiya. Kun gan shi, gashi yana tafiya a cikin browser ɗita. Da zaran ya gama downloading, kawai kai tsaye zan danna shi kamar haka. Ina dannawa, ni da yake na yi downloading ɗin, zai ce mun update. Kun ga ya fara yin installing. Ba tare da ɓata lokaci ba sai in buɗe shi kamar haka. Ina buɗe shi, fuska ta farko da zai nuna mun wannan fuskar ce. Baka da buƙatar ka saita wasu abubuwa, sai dai idan kana son ka ƙara wasu abubuwa na daban kuma. Idan ka zo kamar haka, misali, kawai zaka iya danna open setting in ka ga dama, ga wajen download, display, zaka abun nan. To wannan application ɗin baya da buƙatar ka saita masa komai da komai. Kawai kana zuwa zaka yi back kamar haka. Kana yin back kamar haka, zaka ga application ɗin nan fuskarsa tana da matuƙar sauƙi. Kawai yana zuwa, abin da zai nuna maka video link kawai, nan kuma zai nuna maka alama ta download. Babu wani wahala fuskarsa. To mu kaddara muna cikin Facebook ɗinmu, muna ɗan daddannawa kamar haka, kawai sai muka ga wani bidiyo kamar haka ya burge mu. Kawai muna zuwa, da zarar mun danna bidiyon kamar haka, za mu iya tsaye da shi kamar haka. Ga wata alama nan a nan sama sama nan mai ɗori guda uku. Kawai kana dannawa kamar haka, za ka ga ya ce maka "copy link". Kana danna copy link din, zaka minimizing wayarka, ka koma cikin application ɗinka. Ga wani waje inda aka rubuta video link. Kawai kana danne shi kamar haka, wato link ɗin wannan bidiyon ya sauka a cikin wannan application ɗin naka. Sai ka zo nan ƙasa, ga alama nan ta download kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, kai tsaye zai baka wannan fuska. Idan kana so ka ƙara clear bidiyon ko wani abu, ko kuma kana so ka mai da shi audio, zaka iya danna nan. In kuma a bidiyo kake son ka mai da shi, ya dai danganta dai da kake so ka mai da shi, zaka iya dubawa. Kana zuwa nan wajen, kawai zaka danna download. Da zaran ka danna download, wannan application ɗin kai tsaye zaka ga ya ɗan fara maka searching kaɗan kaɗan kaɗan. Yana gama searching ɗinsa, kawai zai nuna maka alamar bidiyon. Kun ga yadda yake tafiya? To haka yake downloading, kuma haka zai dinga maka downloading kowane bidiyo. A don haka wannan application ɗin yana da matuƙar kyau. Ba iya wannan bidiyon ba, Reels, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, kowane bidiyo ka gani zaka iya sauke shi kai tsaye. Kun ga wannan bidiyon har ya sauka a cikin wayata. Da zaran ka shigo cikin gallery ɗinka kamar haka, kana dannawa zaka ga wannan bidiyon da ka sauke a cikin Facebook ɗinka ya sauka akan wayarka. Zaka yi duk amfani da kake da bukata da shi. Duka duka a nan bidiyon namu zai tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani ka mana share zuwa groups domin yan uwanka su gani su amfana. Mun gode.